الرحمن الرحيم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله القائل: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. له الحمد الحسن والثناء الجميل. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره وأثني عليه وأعظمه وأكرمه وأجله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول الحق وهو يهدي السبيل. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أرسله رحمة للعالمين وقدوة للعاملين ومحجة للسالكين وحجة على العباد أجمعين. فالصلوات الزاكيات الطيبات المباركات عليه وعلى آله وصحابته الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. وعلى كل من اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فيا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إما أن تلقي وإما أن نكون أول ما ko ka fara jefawa ko kuma mu mu fara. To me Annabi Musa zai ce?
قال بل ألقوا حبالهم وعصيهم.
To ka san shi mai gaskiya shi bai cika gargaji gaba ko rawar kafa ba, yakan bar yan hayaniya su hayaniya su ne. A dama da suka je kai ba daga jin magana kasan suna so su ce su fara ne, tunda in ba ku manta ba cewa suka yi fa ajmi'u kaidakum thumma atu saffa. To su suke so su yi fitan farko, wani sun yi fitan farko din tubhirul absar, sai ku kame, catch the glimpse of people, nan da nan kun kama shi kenan, za ka ko riga kun gama kawai. In yazo zai na shiga za a ce ai kowa ma yana so ya ce ba ai mun riga mun gani an gama. Suka zo ha to yanzu abin da muke so, imma an tulqi wa imma an tulqi wa imma an nakuna awwala man alqa. To kun san annaba ba su hayaniya, kuma komai sannu a hankali ne. Li'anna al-umura kullaha bi yadillah, al'amura duk suna hannun Allah ne tabaraka wa ta'ala. To saboda haka sai yace qala bal alqu, ku da ku fara, ku da ku fara dan muga abin da za ku yi na wato sihiri, dan kuma ya bayyana ga mutane ƙarara yadda al'amarin suke. To kaji kuma this is the secret, wannan ita ce hikma. Yace ku fara, su fara, in sun faran to za a gane, domin za a ba su daman su baje kolin su gaba ɗaya, da kuma abin da zai zo ya yi rugu-rugu ya yi ƙasa-ƙasa da dukkan wato abin da wato suka aikata. Qala bal alqu, yace a ku fara. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. To shikenan wato lokacin da suka watsa igiyoyin nasu da sandunan su, yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, sai wato shi kanshi Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai da wato abin ya bayyana gare shi kamar cewa wato macizai ne ga sunan wato suna tafiya, saboda abin nasu ya kai ya kawo. Fassara ɗaya kenan. Ko kuma yukhayyalu ɗin nan tunda mabni lil majhuli ne, ay yukhayyalu lin nazir kenan, duk wanda yake kallo a cikin wurin lokacin da ake aikatawa zai ɗauka wato macizai ne da suke tafiya bikhtiyari ya cewa haka, amma ina abin duk wato dabo ne kuma wato sihiri ne duk suka jefa abubuwan nasu. Na'am.
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
To shikenan, fa awjasa fi nafsi khifatan Musa. Annabi Musa alayhi salatu wassalam shikenan sai ya ji tsoro ga mutane kar a fitintine su kuma da wannan sihiri, kuma su rudu da waɗannan abubuwa da waɗannan ɗan dabo suka aikata kafin shi ya jefa abin da ke damansa. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yi wahayi a wannan lokacin ga shi Annabi Musa. A wannan lokaci me Allah ya masa wahayi? Na'am.
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Qulna la takhaf, kar ka ji tsoro, kar wannan abin ya ruda ka Annabi Musa. Innaka antal a'la, kai ne maɗaukaki. Ko da yau irin tsarin tattalin arziki, tattalin siyasa, da irin yadda ake gwara kan musulmin duniya baki ɗaya, wanda ka samu ruɓa-ruɓan musulmi jabu-jabu ba kamar ingantacce ba, da zai riƙa yin tambayoyi gunduma-gunduma wanda kafin ya ƙare watakila sun ja shi zuwa kafirci. Dan me za a riƙa yi musulunci haka? Shin anya musuluncin nan kuwa? Dan menene bai iya gane makircin makirai ba? Waqad makaru makran kubbara waqad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusula. Duk waɗannan abubuwan da kake gani, Iraki ne, a'a Palestine ne, a'a Siriya ne, duk inda ka gani har su Egypt da kake gani, hannun ɓoye ne ya zo ya shiga, duk hannun ɓoye ne. Don mai wai dole sai an zo an ɓata musulunci, sai an yi rugurugu da musulunci. Kuma in ba haka ba, dimokuraɗiyya dai kowace iri ce ba taɓa ɗaya daga cikin dimokuraɗiyyar duniya ingantacciya an daɗe ba irin ta Misran nan ba a irin yadda suka tsara. Amma yau sai gashi dimokuraɗiyyar da ake sata ma da ƙarfin tsiya da kashe-kashe, in aka ce za a taɓa ta ma ba sa yadda. Dimokuraɗiyyar haramun ba sa bari a taɓa ta, amma kaga da hannunsu an taɓa ta halal, kuma abin ba zai kai ba da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. To duk irin waɗannan makirce-makirce ba sabon abubuwa ba ne, haka ake yi. Amma ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Gaskiya ita ce dahir, ita ce dokin ƙarfe, ko ba daɗe ko ba jima. Masu kimar magana suka ce gaskiya za ta yi halinta, za ta kuma wato bayyana. To haka al'amarin yake. To fa aujasa fi nafsi khifatan Musa, shi Annabi Musa ba wai shi yana tsoron abin da suka yi ba ne, tsoron cewa mutanen nan irin waɗannan mugayen dabaru na sihiri da aka yi, in ba sa'a aka ci mutum yana da ƙarfin imani ba zai iya bi. Kamar kwanukan da Dajjal zai zo, Allah ya tsare mu da sharrin Dajjal, za a yi a wannan lokaci, wato mai gida in zai fita lokacin da Dajjal ya zo, domin kamar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi, Allah bai taɓa saukar da wata fitina a doron ƙasa ba kamar ta Dajjal. Rikicinsa yana nan tafi, Allah ya tsare mu. Shi yasa a kowace sallah sunna ce ka ce wa min fitnatil masih Dajjal, Allah man ya'udhuka min azabi jahannam wa min azabi al-qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih Dajjal. Fitinarsa ta kai ta kawo. Dan haka kuma mata za su bi shi da yawa ƙwarai da gaske gaske, dan ita mace abin duniya take so. In kai ka cika duniyar nan da karatu ba ta ganin naira naira, abin bai mata kyau. Zai ce maka karatu za a ci misali. To wannan shine da al'amari yake. To saboda haka a wannan wato lokaci mai gida in zai fita, ga gyatumarsa tsohuwa, ga 'ya'yansa mata, ga iyalinsa, ya ce ku yi haƙuri zan fita kafin in dawo. Shi Dajjal kan yawo unguwanni ne, zai ɗauko igiya ko sarƙa sai ya ɗaure su don gudun idan Dajjal ya fito kada su fita, domin in sun fita za su bi shi. To tsoron hakan ne yake sa ya ɗaure ɗin ba da wani abu, kuma zai ba uwarsa haƙuri da shauran wanda suke ƙarƙashinsa. To shi ma Annabi Musa a nan alaihi salatu wassalam tsoron kada su ruɗu da abin da za su gani ne. To a wannan wato lokaci Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa Fir'aun, ya ce wa Annabi Musa, qulna la takhaf, muka ce masa kar ka ji tsoro, innaka, ka gani ga harfu nasbin wa tawkid da kafu al-khitab, saboda haka innaka lalle kai Anta, ka gani kuma al'a'la, kai ne maɗaukaki. Sau haka Allah ya bashi dahir. Wannan shine kamar in ka samu mu'mini ne kowane lokaci in yana da imani, in yi addu'a sai Allah ya kimsa masa yaqini a zuciyarsa. Yaqini shine ka yi addu'ar ka gamsu kuma ka yadda da cewa Allah zai amsa maka, to addu'ar ka bata shiga kwana. Amma lokacin da ka gama kana cewa to ko kaza, to shikenan an gama da kai. Sai ka samu wannan yaqinin abin da wato ake so wato kenan. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya ce la takhaf innaka antal a'la. Na'am.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Kai Annabi Musa, kar ka ji tsoro, kai ne maɗaukaki. Wa alqi ma fi yaminik, jefa abin da ke hannun damanka na sandar ka ɗin nan, talqaf ma sana'u, za ta haɗe duk abin da suka aikata na wannan sihiri. Domin me? Wato yana jefa ta sai ta zamanto wata ƙaciyan kasurgumin macijiya mai idanuwa da ƙafafuwa da kuma wuya da kai da haƙware gaba ɗaya, sai ta zamanto faja'alat tatba'u tilka al-hibala wal isiyya hatta lam tubqi minha shay'an illa talaqqafathu. Gaba ɗaya ta riƙa bibiyan duk igiyoyi da sandunan da suka riƙa jefawa. Allahu a'lamu bi adadiha, Allah kada ya san adadin su duk, kuma ɗaya da ɗaya take bi ta haɗiye, ta riƙa haɗewa duk. Wasaratu wan nasu yanzuruna ila zalika iyanan jahratan nahara dahwa. Sa'annan ɗan daban nan da mutanen nan suna kallo wato ƙarara ido biyu da rana lokacin walaha. Faqamatil mu'jizatu ƙarara, hujja kuma ta ƙara, hujja ta tsira ƙarin daban, hujja kuma ta bayyana, kuma abin da suke aikatawa wato ya bata. In ba ku manta ba, da cikin da a da a Jos din da akwai Alhaji mai wasa da macizai wanda yake fitowa da su, yakan zo dogon agogo za a tara kuma za a shiga, zai riƙa cewa su kukukuku mu kuku mu kukuku, haka yana cewa za su fito, kuma duk ƙarya ne shi kan shi. Kuma ana taruwa sosai wurin filin wurin dogon agogo, haka yake zuwa ya ce Alhaji mai wasa da macizai ya fito da su, amma duk ƙarya ne. To duk irin waɗannan wato yadda al'amari kenan. Saboda haka abu ya bayyana. Yan wa musulmi, shi mu'mini da'iman yulqillahu fi qalbihi al-yaqin. Allah Tabaraka wa ta'ala yakan jefa sakankancewa yaqini a cikin zuciyarsa. Masalan waɗannan fi babi mu'jizatil anbiya, a babin mu'jizar annabawa, yan uwa musulmi, wa fi babil muslimin ka anta wa ana, a ƙofar musulmi kamar a ce kai kuma da ni, lokacin da kake neman shawara wurin Allah, bi yaqinika fastakharta Allah, da yaqinin ka kai istikhara, kai alwala, kai aswaki, kai alwala akan wani abu da kake neman zaɓin Allah, ka nemi shawararsa, kai gabatar bayan ka da sallah, kai fatiha, kai salati ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka kirayi Allah da ya zal jalali wal ikram, ka daga hannayenka ka ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta ala kulli shay'in qadir. Ka gama wannan addu'ar gaba ɗaya kana da yaƙini, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai kimsa maka a zuciyarka abin da zaka yi there and then, inda yaƙini. To shi yasa yawancin abubuwan ana buƙatar ƙarfin imani, to abubuwan sai su bayyana wato gare ka. Da haka ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce na'am, innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Ai abin da suka aikata ai makircin masu sihiri ne, kuma shi mai sihiri baya rabauta ta dukkan inda ya zo, baya rabauta ta duk inda ya zo. To da haka kake ganin kamar masu yankan kufe gere ɗin a wani lokaci a sukan samu ɓacin rana, ko ba haka ba?
Da irin wannan wasannin ma an daina su yanzu. A da za a ga an fito, ka samu, sai a samu mutum mai teɓa, sai ya fito ga guru, ga laya, ga wane ne, ana ganga, sai ya fito, ko ba ka ba? Irin shuttariyar ruka wannan, ko kwata ka je baka samu irin wannan ruka, ko ba ka ba? Ana bugawa, ana yi, ana yi, sai ya fito ya yanki, ko ba ka ba? Ya riƙa yankawa mutane har su riƙa rufe ido haka. To duk sihiri ne. Dan da aka samu bacin rana, mai abin yake kasancewa sai yanka cikinsa. To waɗannan su ne yadda wato al'amura suke. To saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama mana, wala yuflihu sahiru haythu ata. In mai sihiri ya ga dama ya ci gaba da sihirinsa dan kiyayya, dan sihirin yana zuwa ta hanya da yawa. Kaga wannan su ta hanyar su yi kamar dai wato su yi majigi ne ko wani abu dan a nuna cewa wannan ya shahara. To akwai bakinsa na raba mace da mijinta, ko mutum wanda yake ma'aikaci ƙwararre a raba shi da aikinsa, ko dai sana'a ko wani abu, ko a sa mutum hannu ko wani abu. Duk wayannan mugayen mutane suna nan suna ta yi. To kai in ka kiyaye azkar, azkarus sabahi wal masa, azkaru na safiya da maraici, kana kiyaye su, sallan walaha, kana kiyaye abubuwan da Allah ya ce a kiyaye, kana zuwa da abin da sai dai a ganka, wallahi ba abin da zai same ka. Wannan su ne yadda al'amura wato suke. To kaga ka mai sihiri in yayi, Allah yana cewa inna ma sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu, ta inda duk ata ya zo, la yuflihu, baya cin rabo, wala yafuzu, bai rabauta, bai cin nasara. Al'amuran nan da nan ake wato gane su. Na'am.
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
La ilaha illallah. To kaji yadda al'amari yake. Wato ita gaskiya, faqul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. To ka gani, ikon Allah kenan, ikon Allah. Da safe suna mushrikai kafirai, zuwa yamma sun zama muminai yan aljanna, saboda abin ya wuce irin tunaninsu. To me ya faru? Fawulqiyar saharatu sujjada. Ai a wannan lokacin yayin da su, falamma ayana saharatu zalika wa shahaduhu, yayin da wayannan bokaye masu sihiri suka gani ƙarara, walahum khibratun bi fununi sihiri wa turuqihi wa wujuhihi, kuma ƙwararru ne ta fannin sihiri da hanyoyi da fuskokin da ake yi. Alimu ilma al-yaqini anna hadha alladhi fa'alahu Musa laysa min qabil as-sihri wal hiyal wa annahu haqqun la mirata fihi. Sun ƙware, ƙwararru ne ƙware da gaske gaske. To sai suka gane ilimi na sakankancewa bisa yaƙini cewa abin da Annabi Musa ya yi nan, to wannan fa ba ta fuskar sihiri ba ne ko wato wata irin kutungwila ta hila, cewa wannan gaskiya ne, babu abin nan. Kuma wala yaqdiru ala hadha illa alladhi yaqulu lish-shay'i kun fayakun. Ba mai iya yin haka sai mai cewa abu kasance sai ya kasance. To a wannan lokaci me suka yi? Fa ulqiya saratu sujjada, ay fa inda zalika waqahu sujjada, sai suka fada kan goshin su suna Allahu akbar, suna sujjada. Me suka ce? Wa qalu amanna bi rabbil alamin, mun ba da gaskiya da ubangijin talikai. Ba haka kai ba, rabbi Musa wa Harun, sun ba da gaskiya rabbi Harun wa Musa, ubangijin annabi wato Haruna da Annabi Musa, suka yi wato itirafi. To da haka ولهذا قال بعض العلم كانوا أول النهار سهرة وفي آخر النهار شهداء بررة. Da rana suna kafirai, zuwa yamma. Saboda haka yan uwa musulmi, ko mu da muke da imanin nan, to mu riƙa yi sannu a hankali, ka riƙa yi sannu a hankali. Al'umuru bil khawatim, al'amura yadda aka cika ne. Saboda haka inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha wal iyad billah. Mutum yana aiki irin nan aljanna, ba abin da ya rage ya shiga sai face zira'i. Ina la ilaha illallah, sai alƙalami na can can fil azali ya aiki.
Cikin sai aiki na wuta sai ya shiga. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi al-kitabu fayamalu bi amali ahli al-janna fayadkhulaha. Dama fariqun fil jannati wa fariqun fi sa'ir. Haka Allah ya wasu ɗan wuta, Allah ya tsare mu, wasu yan aljanna. To kai tarakawa kai tai ittaqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A tabbata a cikin imani akan kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, addu alaiha bin nawajid, a riƙe da kyau. Allah ya taimake mu. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato shirya da wayannan mutane. To me ya biyo baya? Na'am.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Da Allah ne tambaya kafin mu shiga waɗannan ayoyin, akwai wanda zai ɗauka cewa Fir'auna zai ƙyale su? Akwai wanda yake jin duk tare da abin da Fir'auna shi kanshi ya ce wato a zo masa da dukkan wani masanin sihiri a duniya, ba bi kulli sahirin kadai ba, sai da ya qualify din shi bi alimin, a zo masa da shi. A can an zo ma bi sigatul mubalagha ne, bi kulli saharin alim, abin da wafi ai sigatul mubalaga ko a masanin ma bi saharin mafi sanin sihiri din. Kuma gashi abin ya bayyana ƙarar an gani. Fa ulqiya as-sa'ratu sujjada qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. To aka yi duk wannan, Fir'auna yana gani. To ka san wato Fir'auna, fir'aunancin nashi ya kai ya kawo, ba abin da yake bari. Shi yasa a ƙarshen sa bai kyau ba, ƙarshen sa bai kyau ba. Qala amantu lahu qabla an adana lakum. A kai yanzu ko sai ku yi imani sun ba muku izini ba. Ka ji yake yin izini ba, baka yi saka yi imani ba sai ya maka izini. Kamar yadda Kiristocin Najeriya wai yadda suke so mu rayu haka za mu rayu. Wai su ne yanzu su ne they will define our religion for us and they will define the course of action. Yadda ya kamata mu sallah ma yanzu Kiristocin Najeriya suna so su ce ga yadda suke so mu sallah, yadda suke so mu aure, da yadda suke so sai mun wai sai da yadda ransu yake so. Shi yasa ka ji wannan rikita rikitan da ake yi, duniyar da ta yadda a yi auren jinsi, auren 'yan luwaɗi da 'yan maɗugo. Bal a jiyan nan ko zuwa shekaran jiya ne, ƙasar Switzerland za ta fara wato producing ɗin condoms na yara, wanda mun sun fahimci cewa condoms na manya bigger size ne, kwaroron roba na manya ne. Sun fahimci cewa ƙananan yara daga 8, 11 a ƙasashen Turai sukan yi zina. Saboda abin da za a yi a samun musu tsaro shine a yi kwaroron roba na yara. Amma kaji kuma kasan su zina ba laifi ba ne a wurinsu. Amma mu an ce in aka yi aure yarinya shekara, duk yarinyar da aka yi mata aure ƙasa da shekara 18, kaji ana ma maganar 'yan majalisu da masu shari'a ma ana maganar na Najeriya ne. Wai shine yanzu ana ta fafutukar cewa wai sai an yi criminalizing whoever marries a girl below the age of 18. Saboda haka it will become a criminal offense punishable with 5 years imprisonment. Mun shiga gona ko kuma with fine or both duka. Watakila wanda yake irin watakila ko shi ma shekara 15 ka aure ta, ko da asu din ko 14 ko wasu a wanda suke ba musulmin ba. To amma kaga a nan an yadda a yi wannan. Kuma a yanzu inda za a ɗauki ihsa'iyya, statistics na yaran da suke karuwanci a Abuja ko Jos ko Kano ko Kaduna ko ina, sai ka samu yan 16, 14 su suka fi yawa baki ɗaya. Amma wannan daidai ne. Amma in za a yi a hanyar halal ne, To ya zamanto za a kafa doka. To gaskiya zaman da ake ya kamata a yi zaman fahimtar juna da kuma girmama irin fahimtar kowa. Mu wanda ya ce zai je auri karya ma ya je ala bashi sa'a, ya je karata ba shi ya jiyo ba, ko ya ce zai auri jaka sai ya je ala bashi sa'a. Mu kuma da muka ce ga irin namu da aka tsara mana mun karɓa, la tabdila li khalqillah zalika ad-dinul Qayyim. Saka babu canji, sai a ban mu ma mu ma yan Najeriya ne. Ai kaza ma to gaji an sami saduwa da kaza ma a ƙasar Kenya. Haukar dai ga ta nan iri iri. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. To wai kaji shi shine ma shine qala amantum lahu qabla an adhana lakum. A yanzu ku da na ɗauko ku haya nace ku zo ku yi aiki dan tsiya kawai ma in ma gaskiya yake ba ni za ku tambaya ce ku ce a ya fir'auna mu yadda. Ai bai sa ku kuma haka ba. To kaji to zai musu jamhuru kamar dama doka ce a ƙasa ana so a yi sharri, to sai a kirkire ta a kirkire ta dan ka wada ciki sai a ci to innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr. Eh dama can ai shine babban malamin ku na bokanci shine. To kaji kuma to shine malamin ku. Saboda haka to a nan ya fara ƙoƙarin nade tabarmar kunya. Dama da me ake nade ta? Da hauka. To sai fara hauka da irin waɗannan jafa'i da mugayen wato maganganu. To a lokacin sai fara musu barazana akan cewa dan su bari, law qatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf. Da sannu ba wai ba la aqta ba, ya ce la uqat, zan yayyanke irin abin ya zamanto mai zafi kenan. Law qatti anna aydiyakum wa arjulakum, da hannayenkum min khilafin asabani, in yanke hannun dama in yanke kafar hagu, ko in yanke hannun kafar hagu in yanke hannun dama, ga sunan dai haka dai a sabawa. Saboda haka walau sallibannakum fi judu'in nakhli, kuma in tsire ku akan kututturen dabino, wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. To a yanzu ne fa za ku sani, wato a nan ne za ku ce lalle ni da wato wala ta'lamun ne za ku sani ayyuna wane ne tsakaninmu da ni da Ubangiji Annabi Musa da kuke wai bin shi, waye mafi azaba, azabarsa kuma man yakunu azabu wa yabqa fi, kuma ya wanzu cikin ta. To saboda haka yi musu irin wannan wato barazana na.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
To shi imani haka yake fa, in bai riga ya shiga to ba wani abu da yake wata barazana da za a yi maka ko wata burga ko wani abu. Suka ce lan usrak, qalu lan usraka ala ma ja'ana min al-bayyinat. Kai fir'auna bari mu gaya maka, ba kai ake jin tsoro duk duniya ba, to lan nusraka ala ma ja'ana min al-bayyinat, wallahi ba za mu fifita ka ba akan abin da ya zo mana na hujjoji. Ai lan nakhtaraka, ba za mu zaɓe ka ba akan abin da ya faru da mu min al-huda.